العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To insha Allah wannan ɓangaren na maganar tamu za mu karkare ne kamar muna magana dangane da tasirin Imam Khomeini a duniyan yau, duniyar mu ta yau, da kuma bil akhas nan wajen nan. Wato darussan da za mu koya daga koyarwan sai suna da yawan gaske. Na farko, irin fatan da muke da na ganin addini ya dawo ya iko da duniya, wanda shi wannan har wasu sun cire fata, suna tunanin ba zai yiwu, suna ganin wani abu ne da ya taɓa yiwa a tarihi kuma ba zai yiwu ya dawo yanzu, kuma ko da ma zai dawo sai bayyana Mahdi. To Imam Mahdi bai bayyana ba, kuma zai bayyana. To amma addini ba ya dawo ɗin ba, aƙalla a wani wuri ba ya dawo shi ke iko ba. Hatta maƙiya sun yarda cewa addini ne ke iko a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sun yarda haka ne. Akwai wata mujalla da taɓa gani tun na jin 1980 ne ma da an yi revolution ɗin ba daɗewa. Suka sa masa title da English, "Iran Erupts". To wato kamar Iran ta bulutso haka kawai ta yadda ba a tsammani. Sai a cikin shi mai rubutun ke cewa babu department na sanitation wanda ya cancanci a rasa wannan suna a Iran. A lokacin yake faɗi, ba yau kamar shekara da 40 da wajen biyar kenan da suka wuce. Ya ce amma duk titunan ƙasar suna ga sunan fes-fes, ba inda za ka bi ka ga ƙazanta. Kuma babu irin nizamin tsaro kariya irin na 'yan sanda wanda ya cancanci a ce akwai shi, to amma ba a aikata laifuka. Wato su a yammacin duniya da suke ganin sun ci gaba, akwai ma'aikatan tsafta, amma duk da akwai ƙazanta. Can sai su ga ba ma'aikatan tsafta ɗin kamar yadda yake matsayin nasu, amma kuma ba su ga ƙazanta ba. Saboda shi can kowa ne zai aiki ne in za a biya shi, za a ba shi albashi. In ka ga mutum yana aiki, yana aikin albashinsa ne. Ko da nas ne ka gani asibiti yana aikin jinya, to shi yana aikin albashinsa ne. Ko da kula yake da tsofaffi, masu kula da tsofaffi, za ka suna kula da tsofaffin a matsayin aikinsu ne, yana duba agogo. Ai lokacin aikin shi ai sai ya tafi abinci. Shi ba yana yi saboda tausayi ba ne. Ko yana kula da tsoho ba yana jin tausayin tsohon ba ne, yana aikinsa ne na albashinsa. Idan aka ƙara mashi overtime sai an biya shi, ba ka ba zai aikin ba. An ko shi ba yana yi ne a matsayin yana yi na tausayi ba ne. Ko da zai fita da tsohon ya kewaya da shi ya ga gari, yana yi ne a matsayin aiki. Ba wai saboda wai na shi, ko da har murmushi, ka san ma'aikata ana koya musu murmushi, to ana biyan ladan murmushi ne. Zaka a wa'insu akan ce ka ɗan cika wani form ka taimake su ka yi a airport. An taɓa bani irin wannan, ina jin ko a wani airport ne ko suka ce in mutum ya yarda ya cika. To a ciki har da cewa lokacin da ka zo a reception an yi maka murmushi.
Duk ana ce mutum in ka zo ka gabatar a yi maka murmushi, saboda shi ma'aikacin kar ka ga yana maka murmushi wai yana gaishe, wai yana wai wani akwai har da ce maka barka da zuwa, yana maka wani abu ne kaman yana son ka, amma ana biyan shi, akwai kuɗin murmushin. Kar ka ɗauka daga zuciyar shi yake, yana yi saboda ana biyan sa ne, aikinsa yake. In bai yi ba ma aka lura ba ya yi, ana iya sallama shi aiki ko a canza mai a ce wannan bai dace da aikin ba. Haka ma in ka je wajen cin abinci za ka ga inda suke haba haba da kai. Da akwai wanda ana koya mutum ya je ya cire riga da suna sa irin riga kot sai a da ya rataye ya maka murmushi ya ce maka kana har da girmama da kake so kaza ya yi. To duk an koya masa ne saboda shi aiki yake. Kar ka ɗauka wai idan ka ga yana ta maka irin wannan koyoyi shi ne wai na girmamawa ne ko aikin albashi ne da allowance. To su komi commercializing, komi kawai na kasuwanci, kasuwa ne kawai. Komi ne yana na kasuwa ne, ba sa yin wani abu. To nan ko ainihin an cire, an tarbiyyantar da mutum ya yi abu a matsayin yana addini yana samun lada. Kaga ya bambanta da wanda yake ne ya samu kuɗi ko? Akwai bambanci. Saboda ka sai ina ba ku misali ne, ce shi yana ganin yadda ya ga ainihin gashi tsaf komai na tafiya. Ya ce gobe da kuma wani lokaci aka ba da labarin wani wanda ina ji shekara ya kai ko 15 da suka wuce ko ma ya wuce, wani ma'aikacin BBC yana rahoton Ashura a Karbala. To ɗan jarida ne na BBC, sai yana ba da rahoto kai tsaye mubashir, wato a lokacin da yake faɗan a lokacin ake nunawa. Sai zumuɗi ya ɗibe shi ya faɗa wata magana, ya ce duk wanda ya ce mutanen nan ba su iya tafiyar da nizamin musulunci ba, to yana ruɗan kansa ne. Ya ce dubi wannan taron, akwai mutane sama da miliyan 6, amma ba ɗan sanda ba soja, amma duk da haka kuma komai yana tafiya bisa ka'ida. To ya ce da ya yi rahoto ne ya tura musu ba sa su cire wannan, amma da yake kai tsaye ne bayan da suka iya kai tsaye faɗa. Wato kenan ga jama'a suna amma kuma ba a aikata laifi. Ko ba wai a sa mutanen ne kawai bisa tarbiyyar sai zumu ɗaya ɗibe shi. Ka ga yana ce to a kai za su ce maka a shi ya nuna wa'annan mutane su iya tafiyar da nizamin addini. Ka ga komai a tsare saboda mene? Tarbiyya ce. Mutane suna ganin abin da suke daidai ne, suna yi ne a matsayin su ma addini. Ba za ka kwatanta shi da mutanen da komai nasu suna yi ne don a biya su ba. To sai ya zama sun yarda cewa yanzu lalle akwai nizamin addini yana iya, akwai shi. Da can sun ɗauka ba zai yi ba, sun ɗauka ya wuce. To kuma baya za mu iya ganin natijojin sauran musulunci yawan gaske la ta'addu. Daga cikin bayan na ga muku cewa ya sa mana fata duk inda an fatan da aka rasa a da kamar an yi losing hope ne, ana ganin kamar ba zai yi ba. Yanzu mutane sun san zai yi. Yanzu ka ce ai ba zai addini ya dawo ba, sun san ce musulunci ba musulunci a gashi an gan shi ya auku a wani wuri, ashe zai yi. Tun da ya auku a wani wuri, da ba zai yi ba ne sam sam sam. To ke bai taɓa aukuwa ba a wani wuri, to amma ya auku a wani wuri, to me zai hana shi wa? To sai wasu kan ce to eh abin da ya faru a Iran, a Iran ɗin ne kawai zai iya faruwa. Ba zai yiwu abu ya faru a ko'ina ba sai in a Iran ne. Sai mu ce maka to wannan magana da kake yi wahayi ne? Ka kawo isnadi an wanda har zuwa masumi da aka ga maka wannan magana, ko ka ganin daman ka ne. Lokacin da aka yi revolution ɗin a Iran ɗin, wace maka suna tsammanin zai iya yiwuwa? Nakan ba da misalin wani lokacin muna ɗalibai, lokacin da aka yi saura ɗin, akwai wani cikin lecturerin mu yana koyar da mu yana economics. Lecturer ne Muhammad Hussein sunansa, mutumin Pakistani a nan ABU. To lokacin shi Muhammad Hussein ya zauna a Iran, lokacin da aka ce gashi nan wajen 78 ana ta uprising ɗin, sai ce lalle ba zai ya zama musulunci ba. Ya ce yan communist. Wannan shi yana gaya mana, ce lalle ba zai yi Ba zai a ce musulunci ba ne, shi 'yan communist ne. Ya ce duk ya zauna a Iran, ya ce ba wanda ke zuwa masallaci sai tsoho, tsofaffi ko ke zuwa masallaci. In ka je masallaci ba ka kwa wasu tsoho 'yan kaɗan, kuma ba ma da wani yawa ba inda aka ga wani saurayi a matashi a masallaci a wani lokacin. Ya ce lallai shi ba ya tsammanin wani sai dai ya zama 'yan communist, amma sai zama ta tabbata shi musulmi ɗin. Wannan samarin da ba su zuwa masallaci su ne suka kawo suka ce sai juyi. Hatta 'yan matan da ba su sa hijabi su ne suka nemi hijabin suka ɗaɗɗaura, suka nemi wannan baƙin kayan da 'yan ƙauye ke sawa, suka ta nema suka shiga sawa kafin aka sai abu ya sake. To kaga ashe in dai kana ganin ka ce ba zai yi ba ne, a can ɗin ma ba tsammanin zai yi wa. A can ɗin ma ba wanda ke tsammanin zai yi wa. In miƙidarin lalacewa ne, to sun fi mu lalacewa nesa ba kusa ba. Amma sai saura ɗin ya auku. To ta yau ka ce to ai su suna da malamai, jayi haka ne, sai suna da malamai da yawa wanda su da makarantu da sauransu da sauransu, amma ba yana nufin wai ba za a iya yi a ko'ina ba ne daidai gwargwadon na kowane. Ba ce daidai wa daidai irin nasu ba, amma irin na ko'ina. Ka zo ka ce wai abin da ya faru a Iran ba zai faru a nan ba, sai mu ce masu eh kuna da gaskiya saboda nan ba Iran ba ne, haka ne. Amma irin namu, mu ma irin namu a irin namu yanayin zai iya faruwa, ba daidai wa daidai irin nasu ba, irin daidai mu ma nan zai iya yiwuwa. Me zai hana shi yiwuwa? To kuma in ba zai yiwu sam sam, ai bai kamata ma wani ya damu ba. Abin kana mutum yana kira ga abin da ba zai yiwu ba, ya kamata kai banza da shi, yana hauka ne ko? To amma da yake sun san zai iya yiwuwa, shi yasa su kuma wa'annan yammacin duniya da suka ga abin ya ba su mamaki, kamar a wannan suna cewa wai ainihin Khomeini ya fizgi Iran, ya yi shoki, ya girgiza duniya, ya firgita su, ba su taɓa tsammanin wannan abu zai iya faruwa ba. Amma suka ce wai to suna ta su suka ta faɗin cewa wai su abin da ya faru su ba su da a wai a embassy ɗin America da ke Tehran, wai ba su da expert akan wai Iranian religion. Wawaye wasu sun ɗauka komai su sai sun san shi, wai da suna da expert ƙwararru akan sha'anin addinin Iran da sun san addini. Kuma suka ce aka yi ku kusa, wasu suka ce ai masallaci suke mu ku sani ba, sun ɗauka masallaci ana zuwa ne a yi sallah, su san ashe ana maganan a wajen su siyasa. Mun ɗauka ana sallah ne kawai. Su ba su taɓa tsammanin mutanen da suke zuwa masallaci za su tashi haka nan ba. To kuma sun ɗauka addini ne, ba su taɓa tsammanin shi addini zai rayu. Na sai dai ina ba da misalin yanzu wa'insu yadda addini a Iran ya canza tunanin mutane game ma da addinin kansa. Da can ana ce mana addini abin nan opium ne. Abin da ke da opium shine abin da ke sa mutum bacci. Wannan faɗin Karl Marx ne, religion is opium of the people. Ma'anan opium shine abin da mutum ya sha zai bacci ne kawai. To wato kenan ka ana battatar da mutane ne. Wato kamar an ɗauko shi ne ana amfani da shi a sa ma mutane su yi kasala su bi. Wato kamar su abin da suka ɗauka kamar wayo aka yi ma mutum. Aka yi ma wayo ne masu hannu da shunu suka yi ma talakawa. Suka ce masu akwai ranar lahira. In an mutu ana tashi. Akwai aljanna. In an je can za a ji daɗi. Saboda haka nan kai an rubuta maka ne dama ka zama talaka, ka sha wahala. Aljannan ka na can, daɗin ka na can. Sai saboda haka sai ka ce sai ka zo ka bi. Kuma su ce ai Allah ne ya yi ka haka nan. Haka suka ce sai izini da addini. Cewa wai dama ana ce mutane ne haka dama Allah ya yi ku talakawa, ba ku da komai. Saboda haka sai ku daure, sai ku bi manya, ko sakamakon ku na nan bayan an mutu za a tashi sai ku je aljanna.
Alhali ba wata aljanna ba, ma ba an mutu an mutu kenan, ba wani tashi, ba wani kiyama, ba wani lahira. Sannan kuma a ce kaga wa'ancan azalama za su je wuta, alhali ba wani wuta. Wato aka suka ɗauka, an na ga muku abin da su suka ɗauka ne. To saboda haka sun ɗauka kamar an fito da wani dubara ne na mallakar hankulan mutane ta hanyar nuna masu akwai addini, saboda haka sai a san su. To sai mu ce musu wannan abin da suke faɗi na iya cewa an yi, me zan ce ma misuse, an yi mummunan amfani da addini ta wannan fuska a Turai. An fahimta ai. To amma su tarihin su ne kamar ce tarihin addinin Kirista a Turai daban yake da tarihin Musulunci. Shi ba su zama daidai ba. Amma ko a Musulunci ma lallai an yi amfani da addini wajen yin mulki a bisa ka'idar da ya saba ma addini. Wato an misusing addini ke. To misusing addini ba laifin addini ba, laifin masu misuse ne. An fahimta ai. Idan sarakan duniya suka ɗauki addini suka maishe shi makami na tursasa ma talakawa, suka zauna a kansu suka ce musu kuna ko ku bi ni, kuma aka sami malaman fada suka ce ba a bore ga shugaba, shugaba bin shi ake kawai, wanda duk ya ma shugaba bore to ainihin ya sami ya saurari makoman shi zuwa wuta. Misali, kun san musu haka malaman fada ga suke cewa da ya ake ga shugaba, ba in ka bin shugaba, ko ma su ce ma bin shugaba bin Allah ne, amma su ce maka hadisi ne ci hakan. Amma suna ma da kun san wannan hadisi na hadisi, man ata al-amira faqad ata'ani wa man asani faqad asa man asa al-amira faqad asani. Wasu kace wai annabi ya faɗa, man ata al-amira faqad ata'ani wa man asa al-amira faqad asani wa man ata'ani faqad ata Allah wa man asani faqad asa Allah. Saboda haka ga ɗan amir shine ɗan annabi, ɗan annabi kuma ɗan Allah. To ba wannan hadisin, hadisin sarakai ne. An fahimta. Muka ce irin wannan, to kaga su kuma su wannan su malaman fada su ce to kaga abin da aka ce abi amirin, waye amir? Sarki. To wannan wanda akwai wa'anda aka ce ai mabiyayya amma ba sarakai ba ne, a'imma ne aka yi a'immatul ma'sumin, su ne bin su bin Allah, su ne bin su bin annabi, bin annabi bin Allah. Amma sai aka ƙi, sai aka ɗauki wannan, sai aka juya aka ce sarakan duniya ake nufi. To wannan muna iya cewa ba laifin addini ba ne, an ɗauki an murguɗa ne aka yi amfani da shi. To yadda aka yi amfani da shi a tarihin addinin Kirista ya ma haka muni, ya ma haka muni fiye da tarihi da ma yake a tarihin Musulunci. Amma duka dai yin amfani da addini, to su suka nuna cewa shi addini kawai kamar an ƙirƙire shi ne ma, ba da gaske ba ne, an ƙirƙire shi ne don a juya mutum. To sai suka ga to addinin da ake tsammanin ƙirƙirar shi aka yi, to da aka yi zama shi kuma ya juya mutane, ya sa suka tashi, ya sa ta wanda ake zalunta ya miƙe ya fuskanci azzalumi. Ba an ce dacin azzalumai suka yi addini su don su mallaki mutane ba, to wanda aka mallakan su suka tashi suka yi amfani da addinin suka kawar da azzalumi. Ba kaga dole sauya tunanin mutane dangane da addini. Za ka ma sai har aka ce lokacin da shugaban Iran na wancan lokacin Rafsanjani ya je Koriya ta Arewa, sai Kim Il Sung shugaban Koriya ɗin na lokacin ya ce mun kasance muna tsammanin, yana gaya mace shi, mun kasance muna tsammanin mun ɗauki addini a matsayin opium ne, wato an amfani da shi ne a battatar da mutane, amma sai muka ga addinin ku na Iran shi da shi aka amfani aka farkar da mutane. Sai muka ashe wato shi a ganin shi akwai addinin Iran kenan a wajen Kim Il Sung kenan. Wato addinin sai muka ga to kaga abin mamaki, addini da ake amfani da shi a sa mutum ya bacci, an yi amfani da shi an farkar da mutum. To ya kenan? Kaga ashe da bambanci kenan ko? Yawa. Sai kaga sun canza ma ya canza tunanin mutum dangane da addini. Ya ta yan communist suka fara tunanin sa ya canza dangane da addini. Za ka kai addini sun Allah suka wannan kawai makamin da ake amfani da shi kawai a tursasa mu talakawa. To amma sai suka fara cewa a ashe ba haka ba ne.
Ashe in ma a wani wuri ana amfani da addini wannan mummunan amfani, mai zai ce mashi misuse, ba zan ce use ba, misuse. Me misuse? Mummunan amfani kenan. In ana mummunan amfani da addini, a murguɗa shi, a yi mummunan amfani da shi, to in aka yi kyakkyawan amfani da shi kuma ta yadda yake ya dace kuma fa, sun suka ce ashe ashe to ya canza tunanin mutane dangane da ganin addinin musulunci kansa, wanda da can ake ganin wani abu ne na ci baya. To har da kuma akwai wani janibi na al'amarin mata misala. Su da yawa sun ɗauka ainihin shi addinin musulunci ba mamaci. Wannan ma kusan abin da ka shi a tsakanin musulmi. Kaga kamar al'ada a nan ka ba da misalin cewa ba abin da ba a yi da mace. Su mata har gona fa suna zuwa su ci aiki. Ko kun ga kuna wuce mukan hago mata a gona ba? Kuma in kuma ga irin ma aikin da mata suke, sun fi maza fa aiki ba. Idan gogan zai tafi gona, zai hau, zai shiga rumbu ne ya rugo mata dami ya gaba min shi. Wake su suka su daka, su sussuke, su sheƙe, su shi dai gogon ya dawo ya sami tuwo kawai. Duk sauran aikin su za su yi, duka ga sun ƙanƙan jami. Duk aikin suna yi. Kasuwa suna zuwa kasuwa, gona suna zuwa gona, ballantana ma biki dama kayan su ne. To amma kun san inda ba su zuwa? Ku gaya ma masallaci. San babu su ana. In aka ga mace a masallaci, ai a wake wake, ha. A mace a masallaci, tun da suke su ganin masallaci, me kawo ta masallaci? To wajen mu aka fara ganin ashe mata suna zuwa masallaci. Aka yi muka ko sha surutu, kai mun sha surutu. Wani addini ya hadda mata. Wani addini ya hadda mata. Amma yanzu kaga mutane sun fara gane cewa akwai addini da mata, ko sun fara yi, sun fara kwaikwayo. Bayan da aka daɗe sun fara kwaikwayo. Har jana'iza ma yanzu sun fara kwaikwayo. Da hijabi ma duk sun koya, duk sun kwaikwaya ne. Amma su don rashin kunya wasu suna cewa su ne wai su suka fito da hijabi. Ku ce rashin kunya dai ana iya mana. To sai dai rashin kunya. Sai dai wanda amma ta yi wani ya haƙiƙi ce duk bai sani ba, shi da wayan shi a wajen su ya gani sai ya ce su ne da shi, amma su ma sun gani ne a wajen wasu. Ba mu ce su in muka zo da shi a littafi yana nan a littafin ba aikata. To su da suka ɗauka ainihin idan mace kamar baya take, sai suka sha mamaki a revolution ɗin da maza da mata a Iran kamar kunnen doki ne, in ba ma mata suka ba. Don kamar faɗin Imam ya taɓa cewa ainihin sun yi abin da ya kira ɓangaren da ya fi yawa, ɓangaren da ya fi yawa su suka yi. Wani su suka gaya mana waɗansu suka ce ainihin da yawan maza da suka shiga har abin gwagwarmaya ɗin mata suka ja su, saboda ainihin sai mutum shi baya gwagwarmaya sai ya dawo sami an yi matarsa ta yi shahada ko yarsa, to sai su ma suka shiga. To su ba a bar mace a baya ba akan komi a jamhuriyar musulunci. Na je wani library ɗin Mashhad wanda yake aka ce shine library da ya fi kowanne girma a duniya. To sai suna gaya min cewa adadin mutanen da ke zuwa a library ɗin batun miliyoyi ne. Kuma za ga yadda ake tuɗaɗa ana shiga a wannan library ɗin wajen karatu. To sashin mata daban na maza daban. Suka ce sai wata minista ko daga wata ƙasar Turawa ne dai, ko sun ce Netherlands ne ko ina, wata ƙasa ne ta Turai, ta je, ita ce wai ministan mata a ƙasarsu. Sai ta kai ta je library ɗin ziyara. To shi ne sai ta yi wani comment kamar ta jawo shi, wato wai matan suna da muhimmanci ne haka ake ta fifita su. Wani ce ta ji haushi ne saboda su a wurinsu matan ba su da wannan daraja. Kasan suna son su kalama musulunci cewa mace baya a baya take. To sai ta ga inda mata aka nuna musu ai masu zuwa library ɗin mata ma sun fi yawa. To kuma To matan suna da wani muhimmanci da ake ba su wannan ita ce duk ba kan. To ke ministan mata ba sai ki je ki ce a ƙasar kin je kin ga inda aka ci gaba ba. To akwai kuma wani debate da aka yi da wata wai tana mu'arara da Iran a CNN, wannan na gan shi live ana yi, sai ana cewa ai Iran ba kaza ba kaza ba su ba walwala ba a jin daɗi, ana fama da wahala, yanayin rayuwa ma kaza kaza kaza. To sai kuma sai aka ce amma ga wasu statistics masu ban mamaki dangane da Iran. Ita wanda ake mai fira da ita ɗin ta cire ɗan kwali, tana kanta ya waye, ana fira ita tana a can studio ɗin America, kanta ya waye, saboda haka ma kanta ko ɗan kwali ma babu. In ta je Iran ta sa na dole. To sai aka ce mata amma ga wa'in statistics da muka shi ga mamaki, an ce 60% na civil servants a Iran mata ne, 80% na teachers mata ne, kuma about 45% ne na likitoci mata ne. Sai ce bana sai ce shi mai ce amma wannan da ban mamaki, me za ki ce dangane da wannan? Sai ce to an san haka nan ta wajen mata an samu ɗan cigaba, amma dai akwai wani matsaloli da yawa da mata wanda dokara ne wasu sauye-sauye da aka gani a aikace aikace aka tabbatar da wannan wanda ke ba mai musun shi kawai ko sai dai zama baya so. Kun ga kuma ci gaba ta fuskacin technology, dama in ka sami kanka su da wayannan mutanen sukan mallaki kwakwalen mutane da suka zo nan suka ci ma da yaƙi, duk inda suka je farko inda abin da suka yi shine duk waɗansu haziƙai ana kashe su ne, ana kashe malamai. Duk garin da suka je colony sai sun ce a tattaro musu malamai sai su harbe su, haka kuma a tattaro musu maƙera sai su kashe su. Wani musulman haka wani ba mutumin Pakistan, India Pakistan, ya ce mana India kafin colony su je sukan saƙa tufa, wanda ya ce tufan wanda mutum zai sa riga, za a tsaye tattara rigar a naɗe a naɗe a sa kwalban turare, saboda irin yadin abu ya suke ne shara-shara ta yadda ainihin bai da nauyi, za ka iya tattara ka tura kwalban turare. Kace suka je, ya ce da colony suka ce duk a kawo masu saƙa, sai suka ciccire suka daddatse musu hannuwa. Zan a nan ma ashe sun yi haka nan, nan ma an tattaro maƙera da masaƙa duk an su kashe su ma kawai kai, saboda don su tabbatar da nasu. Nan kuma har rusa gine-ginen mu suka dinga gurguza gine-gine, suna neman kar a har kar wani abin da muke da shi ya ci gaba, saboda in suka mallake ka suna son su mallaki kwakwalwanka ne, saboda haka ta nan ne za ka zama bawa. Shi bawa ana mallakan kwakwalwansa shi, saboda haka aka mallaki kwakwalwansa sai a sarrafa gangan jikinsa. Wato suka bayin da suka mutanen da suka ɗiba nan daga Afirka suka kai su Amerika, ai sun hana su rubutu da karatu. In aka ga mutum yana ko ABCD ba a koya musu, san ba za ka yi rubutu. Ana ganin mutum da takarda ko alƙalami zai ci duka. An hana. Saboda in yana da ilimi ba za a mallake shi ba. Ko tarihin wani ɗan sarki mahaddacin Alƙur'ani washi Abdulrahman da aka kama shi a gaɓar ruwa, ya yi da su ce ko nawa suke so za su zai baya zai suka ce ina suka tafi suka sayar. To shi gashi malami mahaddacin Alƙur'ani, to sai yana rubutu a ɓoye, in yi rubutu ba su sani ba da alƙalmi sai ya haƙa rami bizne da alƙalmin da rubutun, sai in ya faki ido ya tono abin shi ya ci gaba da rubuta. Aka sha ya samu ya rubuta wasiƙa zuwa sarkin Morocco. Aka kai embassy ɗinsu a nan, aka kai sarkin Morocco sai ya aika ya ce a bashi wannan bawa ne, da haka nan aka dawo da shi. Wato ina ba na kawo muku wannan cewa ainihin ba na son ba da labarin shi ba, ina batun cewa in dama farkon abin da ake so a mallaki ƙwaƙwalwanka ne, kar kai karatu, kar kai ilimi. To munan sun hana ilimi ne, sun hana ilimi sai abin da zai musu amfani, sai wanda zai amfane su. Kaga wani clip har ma na sharing ɗinsa na wani yana cewa a Niger Akwai ma'adinai da ake tonowa don ya ce, amma ba a ko a jami'a babu inda ake koya ma ɗalibi yadda ake abin da ke mining, inda ake tono albarkatun ƙasa, babu sam ko a jami'a. Ya ce amma a Germany ba su da komai a ƙarƙashin ƙasa, amma a sakandare ana koya ma yara yadda za a tono albarkatun ƙasa. Saboda mene? Su sai su iya tonowa, su je inda yake su tona, ko kuma inda kuke da shi a ƙarƙashin ƙafafun ku ba ku san yadda ake tonowa ba. To da mutane da aka sami revolution a Iran, ainihin mutane suka mallaki kwakwalansu, sai zama su suke sarrafa ka suke da abuwa. Sai aka ɗin suka fara jin haushi, har suka ce wannan ci gaban technology yana ba da abin wai abin is disturbing, is disturbing technological development na Iran, ake wannan irin ci gaba. To kuma su da suka san cewa lallai kullum manufansu shine a sake kuma a rugurguza su, saboda sai suka ba da ƙarfi wajen ƙiran. Sun san yanzu ba dabarar batun aje da soja ne ya je yaƙi ba, batun a daga nesa ne a harbi, a harba ƙaza'i, harbin nesa. Sai suka ci ƙoƙari wajen wannan da drone da harbin nesa. Har yanzu suka nuna su yanzu haka, yanzu ci gaban ya taka, sun ma nuna wani ɓangare. Sun ga nuna Iran suka nuna maka wani abu, suna da wanda ya wuce wannan. Suka nuna suna da ballistic missile, suna da miliyoyi ne wanda in kullum za su yi harbi, za su shekara da shekaru kullum za su harba dubbai, kuma za su harba ko ina a duniya, ko ina. Kuma suna nan ƙarƙashin ƙasa ne, za a ga kawai ƙasa tana buɗawa ne kawai, suna fitowa, suna zuwa duk inda ake nufi. Haka suka ce kai kai, to kun nuna mana wannan, ina kuma ga wanda ba ku nuna ba, miliyoyi. To har kuma su ma suna cewa wai Iran tana ba Rasha drone. Saboda lokacin da aka yi mata wannan, sai ta gano nan gaba ba batun su Amerika ba ko ina sun jijjibge sojoji ba. To ba a sojojin Iran a ko ina a duniya banda a cikin Iran. Amma suna da makaman da za su harbi ko ina a duniya daga cikin Iran. Kaga wani duk natija ɗin revolution ɗin ne. Kuma saboda sun mallaki kansu, suna iya ma kansu komai. Natija ɗin revolution ɗin kuma shine ya samar da gwagwarmaya a sassan duniya. Shi ya samar da na Yaman ɗin da kuke gani, Yaman ɗin da ake gani. In na Hezbollah ba wanda ke musu. Da na yan gwagwarmayan Palestine duk ba wanda ke musu hannun Iran, ba ɓoye. Amma da na Yaman da suka karama ƙasar da tafi kowace talauci a ƙasar Laraba, suka farmata da harbe-harbe, suka yi harbi, suka yi wutar da mutane kai, sun ɓarna a Yaman ɗin shekaru kamar 10 suka wuce, ba ƙaramin ɓarna suka yi ma Yaman ba. Suka yi ta tayi, suka yi ta tayi, suka yi ta tayi, sai gashi yanzu Yaman ta gallabe su. Kawai su suna jin haushin Iran. Saboda mene? Su Iran ba sayar da makamai suke ba, suna koya maka yadda za ka yi. An fahimta, technology ne ainihin aka koya maka kai ma za ka yi. Su ma Yaman su suke abin su, ba wai Iran take tura musu ba, amma sun koya daga Iran. An fahimta, simple. Su ma suna da shi ƙarƙashin ƙasa, duk harbe-harben da su suna ce musu kun yi banza. America sun ta lugudan wuta, suka ce duk kun yi banza, ba ku harbi komai wani abin da muke da shi, kuma har yanzu za su iya harban ko ina suka ga dama su. To kaga duk wannan natija ɗin saura ɗin ne. Natijojin saura ɗin na da yawan gaske. Yanzu sun gano cewa wato ainihin wannan juyi ya farzo ya zauna ne, kuma da can tsoronsu kada ya bazu ya je sassan duniya. Amma yanzu batun bazuwan shi a sassan duniya, anya ko akwai mai ke tunanin zai wanda ke tunanin zai hana? Kuma yanzu bai riga ya bazu ɗin ba. Ko da ma ba wai a kai muku mayaka ko a koya muku dabaran yaƙi ba, a kasantuwan tunanin mutum dangane da cewa wannan addini yana iya dawo ya mallaki duniya, yanzu ya shiga ko'ina. Kuma tunanin mutane dangane da ƙarfin al'umma bayan sauran Iran sai sauran wurare suka ashe mutane suna da ƙarfi. Kuma shi ya janyo aka sami sauye-sauye a wasu wurare ma. 'Yan Sandinista a Nicaragua Su ma suka ƙarfin mutane, ko da yake sun sa musu tsama, sai da suka sa su suka koma Amerika, sun sa musu tsama sosai. To amma kaga su abin nan, amma a lokacin sun iya kawar da wani azalimi mai suna Somoza Debayle. Sannan kuma akwai wani Duvalier ma wanda a Haiti wanda ake ce mashi Papa Doc, wanda shi da hannunsa ya ɗauki alƙalami ya rubuta constitution ɗin ƙasa. Shi ne kawai shugaba, ba alpha and omega, ba komi da komi da komi, shi ne kawai wuƙa da nama. To amma kuma dai shi ma wannan ƙarfin mutane su taso su ce su suke da ƙarfi, ya kawar da shi. Haka ma Marcos a abin nan Philippines, shi ma shi ne wuƙa da nama, shi ma ainihin mutane suka ɗago. To sai aka ga ashe mutane na iya tashi. Duk koyarwar Iran ne. An fahimta, suka fahimci ashe mutane suna iya ɗagawa su kawo sauyi. Mutane suna ɗagawa su kawo sauyi. To kuma na san nan ƙasar ma suna jin tsoron mutane. Amma dai suna ganin kamar dai yanzu da hanya guda za su raba mutane shine su raba kan mutane. Shi suke zuwa, ba sun zo mana da rabuwa a sha'anin addini, a ce ɗan kaza da ɗan kaza da ɗan kaza. Yanzu kuma ga na ƙabila ma ana kawo ƙabila kaza da ƙabila kaza da ƙabila kaza. Dama akwai kudu da arewa, akwai kudu da arewa, sannan kuma yanzu da bambance bambance, akwai Kirista da Musulmi. To Musulmi ma akwai ɗan kaza da ɗan kaza da ɗan kaza. To yanzu kuma an kawo da ɗan ƙabila kaza, ɗan bagai kaza, ɗan ƙabila kaza. Yanzu ana ta abin da ake ta talla kenan, bararraba. Rarraba ta fuskacin ɓangare, da ta fuskacin addini, da ta ɓangaren mazhaba, da kuma yanzu ta fuskacin ƙabila. Duk ku rarraba, kar ku zama abu guda. Sai su ce ai su Iran duk abu ɗaya ne, kuma lalle ba haka ba ne. Iran su ma suna da mutane daban-daban. Ko da an yi magana an ce Iran sai ka wani ce Shi'a, Shi'a, Shi'a. Shi bai ma sani ba, bai san cewa shi hatta sunna ta sama daga can ta fito. Yana takama da Musulun. To Musulun ɗin ai Nishabur cikin tsakiyar Iran. Buhara da kake ji, da lokacin yaƙe-yaƙen su da Rasha ne suka ƙwace Buhara, amma ƙasan Iran ne, ƙasan Farisa. Lokacin da ta yi tashi ɗin har lokacin da Buhari ya rubuta Buharinsa ɗin, ƙasan Iran ne a lokacin. Da Bukhara ɗin, da Nishabur, Nishabur kuma ya sa cikin Iran. To hatta tun ka yi wanda sun ƙaho da shi, daga nan ya fito. Haka ma tasawuf ɗinka, su Junaid ne, su Hallaji ne, su duk mutanen Iran. Literature ɗinka kuma, Maqamatul Hariri da kake tunƙaho da shi wajen abin, to mutum Iran ya rubuta. Duk nan Dumyaɗiya su garuruwan, duk garuruwan cikin Iran ne. To kuma Sibawaihi, icon ɗin nahau, to shi ma ba Irani ne. To saboda haka me kake shirmenka kawai, baka san kai baka, har ma an taɓa girgizan ƙasa a abin nan Mazandaran, sai su zakin sabo. Alhali wannan yankin kuma duk Sunni ne, shi bai ma sani ba. To amma lokacin da aka yi saura ɗin ba batun Shi'a ko sunna, duk tare aka yi saura ɗin. Kusa mutanen nan mutu ƙidahuman, an da yake an zo an kawo musu abin dama suna da element ɗin ƙidahumanci, kuma aka yi ana ta yaɗa musu haka. Ba suna da sunna, suna da Shi'a, suna da mutasawwifa. Shi Abdulkadir Jilani da kace Jilan ɗin lardi ne a cikin Iran. Jilan da capital ɗin Rasht. To, suna da duk abin da, amma ba sun haɗu akan cewa a tabbatar da addinin Musulunci. An fahimta. Sannan su ma suna da ƙabilu. Kar ka ce duk cikinsu ƙabila ɗaya, suna da ƙabilu, suna da Larabawa, suna da Baluci, suna da Bakhtiyar, akwai su ƙabila Bakhtiyar, suna da Turkmenist, suna da Turkawa, banda Turkuma, suna da Azeri, suna da waye, ga su nan ƙabilu, ƙabilu daban-daban ba, suna da shi daban-daban. Suna da waɗansu gungun mutane ma sun yi kama da Bororo makiyaya, su ma suna da makiyaya, suna zuwa yawo da shanu ne haka yadda ka ga Rayuwar irin Borno haka yake, amma su har an da ma'aikatan da ke kula da su, kuma in za su tafi da shanunsu sai a bi su da makaranta da asibiti, a ce ina za ku sauka, su faɗa, sai a je a masa gada, in sun wuce a cire gada a bi. Haka ake yi. Ba wanda ke ce musu kar ku yi kaza ko kada ku yi kaza, su suke abin. Amma duk inda suka je akwai da malaman makarantar da kayan makaranta ga za a bi su, da asibiti da makaranta da komai haka ake bi su. Suna makiyaya ne, har da akwai mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'aninsu. To ka gani su duk suna da irin wannan, amma dai kuma duk da haka dai su ba wannan rarrabar su alhamdulillah bai ji musu. Mu nan ne aka kawo mana shi, mu ma daga baya aka kawo mana da idun gudun kada mai ƙarfi. Ka san kuka rarraba haka nan shikenan ba ku za ku zama ba ku da ƙarfi. Yanzu da kayan magana addini sai shi musu dan menene? Ai dan kaza ne. Oh. Kasan wani wauta da suke mana nan. An wasu sai su ga labari a net, sai su ɗauka su sa a nasu shafin, sai su yi masa wani kano daban. An ɗaura aure, ɗaurin aure muka yi, sai su wani ya gara ɗaurin auren sai ce shugaban mabiya shi'a ya ɗaura auren wasu 'yan shi'a guda biyu. Ko a ce mu sha garin uku. Alhali da waliyin da ya bayar da waliyin da ya karɓa ba su san ma menene ake ce ma shi'a ba. To ya cikin bayanin shugaban shi'an ya ce kaza, ya ce kaza. To kuma wannan ko makon nan, wannan ranar Laraban nan, yan fim sun zo nan. To wani ma ya ɗauka ya ga labarin sai ce yan Kannywood sun ziyarci jagoran mabiya shi'a. To me za ku ce? Kenan. To su ma yan fim ɗin su ma yan shi'a ne? Ba an ce yan fim ba ne? To me ne cewa kuma jagoran mabiya shi'a suka je wajen? Wato dai ala dole su ba su taɓa yin magana ba sai sun ce maka, sai sun kawo rarraba. Sai sun kawo rarraba. Ala dole. Mu ba abu ɗaya ne ba. Ba sunan mu al'umma ba. Sunan mu yan kaza da yan kaza. To tun da su yan kaza ne sai suka ce dole sai sun kira koma yan kaza. Dole ne. To irin wannan kenan. To wani kan wannan samun haɗin kai ɗin kuma da aka samu sanadiyan an sa an dubi alƙibla guda ne. An ce ga abin da ake hankoro sai al'umma suka zama ɗaya kan wannan. To shi kuma abin da waɗannan suke gudu kenan. Abin da suke gudu kenan kuma ga duniyar musulmi. Kada duniyar musulmi su sami wannan haɗuwa ɗin. Ake kawo musu wannan rarraba. Kuma maƙiya na da hannu a wajen rarrabar nan ba su suke kawo. Yanzu sun har suna ma ɓarnatar da dukiya mai yawa suna rabawa domin a sami rarraba ɗin. Har da faɗace-faɗacen kabila duk su suke haddasa su ba wannan makami su ba wannan makami. Ku ku kashe kanku. Aikin kenan. To shi kenan dai ga cikin natijojin saura ɗin nan har da ainihin samun fahimtar juna da haɗin kan musulmi wanda kuma suke ganin barazana ne ga interest ɗin su maƙiya saboda sukan ce kai ƙoƙarin cewa kada wannan ya je ko ina, amma ya riga ya tambatsa. Yanzu batun haɗin kai lalle za a bar wasu ne a baya. Mun san wasu da yake rashin haɗin kan business ne ya zama musu tunda an suna samu ana ingizo musu abubuwa daga waje suna samun na cefane saboda haka su ba za su taɓa yadda ma sun haɗin kan ba su buƙatar shi saboda shi suna ci ne da rarraba ɗin. To amma bayan nufin haɗin kan ba zai yi ba ne. To da cikin natijojin wannan saura har da yaɗuwar ilimi. Da can za mu wanda suke ta ƙoƙarin su gogawa cewa shi a nan da can mutane ba san cewa Ahlul Bait suna da makaranta ba, ba sani ba. Kuma sun san wani abu sai dai na ƙarya da aka jingina. To amma sai suka ga cewa ashe ba haka ba ne. Yanzu kuma su a sun abauce suna neman ƙarerayin nan da aka daɗe ana shukawa ya ci gaba. Wannan kuma ba zai yiwu ba. Wannan ba zamanin da wannan ƙaryar zai dawo ba, ba zai yiwu ba ne kawai. Saboda yanzu in dai ba mutum ya son a ruɗe shi ba ne, shi ya dage ga dama a ruɗe shi. Yanzu ba lokacin za a iya ruɗan ka ba ne. Yanzu ko ka zauna tare da ko da wayar ka ne, duniya na hannunka.
Duk abin da kake so ka gani za ka gani. In ma wani ya faɗi, ya ce ya faɗi wani abu dangane da wani, sai ka duba kai ma ka nemi na ta nashi a ɓangaren, ka ji shi kuma ya ce inda gaske ne ko ba ka ba ne. In an ce maka wani ya ce shi kaza ne, shi kaza ne, ai shi wani shi ma yana da wurin da za ka same shi, to je ka same shi mana ka gani shi kuma ya ce. Sai ka kwatanta tsakanin mai suka da mai yabo. In dai har da gaske ne, in ba ka uku dama kana son sukan ne kawai, sai ka ce sai ka ta neman suka din, sai ka ce yawa sai abin da kake so ka ji kenan kuma shine daidai. Amma ba za ka hana wasu ko ƴaƴanka ba za ka hana su cewa za su ce maka babu abin ba haka ba ne ba, sai ka ce mana wannan ne kai na ka ce kaza ne, a faɗi na ka su kuma ga kaza. Yaro ma sai yanzu zai ci gyaran ka saboda shi zai duba, ba za kuma ka hana shi ruwa saboda zai bincika. Yanzu mutane sun kan tattara mutane a gabansu su ta gaya masu abin da ransu ya ga dama, suna tsammanin su wa'annan mutane ba su taɓa sauraron kowa ba sai su. Sai su ta gaya musu abubuwan da in an zai ma ba da dariya ne in kai yanzu an su sun ta ɗoɗɗorawa a da ba mu san suna ɗorawa ba. Yanzu ne suka ɗauko ko suna zuba abin da suka ɗoɗɗora a da, sai ya zama abin dariya yanzu suna sassawa. Ce to ai kuna ba kanku da kuna ba waita kanku ne, duk abin da kuka ɗoɗɗora mutane ɗin yanzu mutane sun san cewa ba haka ba ne. Kun abin da ake ɗora musu in ji mutum ya ga sai dai wanda ya ga dama a ruɗe shi, sai wato shi ne zai ruɗa wannan lokaci. To na ga muku ne natijojin bayyanan wannan saura ɗin wannan imam ga su nan la tu'addu. To alhamdulillah mun gode wa Allah da ya sa ainihin wannan saura duk abin da za a yi a gabayansa ba wanda ba a yi ba, amma Allah bai yarda ba. Komai sun yi, duk abin da suke yi sun sha rugurguza a ƙasashe, sun kuma yi amfani da hanyoyin da suka bi wajen rusawa ɗin, amma ba su iya da Iran ba. Kuma sun saba idan suka je ko ta sama su kai hari ko su haddasa a yi juyin mulki a cikin ƙasa, duk ba da su sai zan bai ba. Sun saba su ingiza yaƙi, duk sun yi wannan. Sun yi yunƙurin a samar da juyin mulkin soja, suna sojojin Iran al'umman Iran al'umman ne gaba ɗaya, bai yiwu ba. Suka yi ƙoƙarin su haddasa ɓangare ya ɓalle Iran, shi ma bai yiwu musu ba. Suka yi ƙoƙarin suka ingiza maƙwabciyar ƙasa aka yaƙi, sai suka ga cewa maimakon a bi ta kan Iran, sai suka na jin tsoron ma kada Iran ɗin ta bi ta kan wanda suka tura ɗin. Lokacin idan su yi rufe suka dinga tura ma Saddam makamai, sai ta kai ma ne wani malami ana ce shi manhaji, sai ya faɗi wata magana tun ina jin to ko 84 ne magana ne na ga taiman tsauri, ya ce duk duniya ba wanda ya kai Iraq ƙarƙashin Saddam ba wanda ke makamai. Sai na ji maganan wani ashe haka, ashe da gaske ne. Lokacin saboda suna yaƙin nan su ido wa'annan mutane ya rufe, in Amerika ta kera makamai mugga sai ta tura, in Ingila ta kera sai ita ma sai ta tura, Faransa ita ma sai ta tura, Germany ita ma sai ta tura, Italiya ma duk haka sun ga duk tura muggan makamai saboda a yi ma Iran. Sai idan su ya rufe. Da can yadda suke yi shine in suka shaida maka da makami sai su haɗa ka da mai ba kawai shawara. To ba za ka harba makami ba sai da izinin mai ba da shawara, kuma kai za ka biya albashin mai ba da shawara ba, ka ciyar da shi ka shayar da shi. An sai maka da makami amma kuma ga ɗan mai ba da shawara nan sai ya zauna kuma ka ciyar da shi ka shayar da shi, kuma za ka harba makamin ba sai ya baka shawara. Saboda ka makamin nawa ne kenan, naka ne ko nasu ne? Nasu ne. To shi ne, to sai ya zama lokacin da idan su ya rufe akan yakan Iran sai suna tura ma Saddam makamai ba tare da masu shawara ba. Da kuma kana da wani abu, idan Rasha ta baka makami to za ta ce kar ka yadda Amerika ta ga makami don kada a sace technology ɗin. In Amerika ta baka za ta ce kar ka yadda Rasha ta gani. So da can Saddam yana ɓangaren Rasha ne, akwai makaman Rasha a ciki. Sai kuma sai su Amerika yanzu suna son su amfani da shi su rusa Iran, sai suna tura musu. To da yake idon su ya rufe, sai Saddam ya iya buɗawa ya iya gani. To suka zuba buɗawa, da can ba a buɗawa. To da Suka je da suka, bayan da aka gama ba a ima Iran ɗin ba, suka ga Iran za ta ma iya kama Iraq, sai suka ce to a yi tsagaita wuta bayan shekara 8. Lokacin Imam da dare har ce wannan shi tsagaita wutar nan kamar shan guba ne a gare shi, amma dai saboda an ya aminta da masu ba da shawarar a tsagaita shi yasa ya karɓa. An duk da an kama Iraq ɗin ma, to shi kenan. To bayan da aka tsagaita wuta sai suka lura cewa Saddam ya fi kowa makamai. Suka ce to yanzu ya za a yi kenan a ƙwace makaman? To shi kuma kusan da ya ga yana da ƙarfin makamai sai ya je mama Kuwait. Sai suka ce yawwa, sun sami dalili. Suka je suka wai za su kwato Kuwait, suka dinga ɓanna. A suna son su rugurguza komi ne kawai. Suka shi kuma ya iya dabara shi ma Saddam ɗin. Lokacin da suka je suka harbe shi, shi ma sai ya harbi Isra'ila. Wannan abu ya ta masa don a makamin da ya harba ma Isra'ila ɗin irin Scud ne wanda Rasha ke yi. Shi kuma yana tsawon mil 60 ne an harba shi. To amma da yake idon su ya rufe suna ta tura makamai ba tare da mai ba da shawara ba. Sai ya buɗe makaman, sai ya haɗa da na yamma da na gabas. Sai ya harba Scud mai nisan kilomita 60, sai ya yi nisan kilomita 1000. Sai ga shi ya jira Isra'ila. Sai hankalin ya tashi. Suka ce yana da WMD. Shi ne suka je suka gurguza komai a ƙasa. To shi kun ga wato kenan su ankara ba sai suka ga to wannan makaman za su haɗa hannuwa ne. Kada kuma ya zama kuma yanzu su sun tura makamai don a rusa Iran ba, a rusa Iran ba, kuma yanzu kuma makaman su koma hannun Iraq. Bari su je su rugurguza. To kun ga kenan sun saba in suka duk ƙasar da suka tura mata soja ta wata ƙasa nan da nan ake overrunning ɗinta. Amma wannan ta ƙi ya gagara. Kai duk dai dabaru, duk dai dabaru. Amma kun san mutanen duk calculation ɗinsu, kun san duk lissafin nan babu Allah a cikin equation ɗin. Ka gama calculation, kun san akan ce Bahaushe kan ce an yi toya an manta da albasa ko? To idan kai lissafi ka manta da Allah ba. Ai, wato mutum ne yake kulle-kulle, yana ta kulle-kulle, amma da za a ce, kai jama'a kulle-kullen da muke, to me ra'ayin Allah dangane da wannan? Mu yadda za a yi mu kulla ne ta yadda Allah ma ba zai san abin da muke kulla. Ka san mun san ba zai yi ba ko? Ka san da a ce a kulle yadda ko Allah ma ba zai gane ba, zai ce kai ai hauka ne, akwai abin da Allah bai sani to a yadda ba zai Allah ma ba zai iya hanawa ba. Zaba kai su sun san ba to sai su manta da Allah. Gaba ɗaya sai su manta. Allazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Sun manta Allah sai Allah ya manta da su. Su kansu ba sai su tare ba su gama lissafi sai su ɗauka su ƙarfin su ne kawai komai da dabarar su ne kawai. Ba Allah a cikin lissafin su. To in abin ya zama yadda ya zama sai su ce to ya kai kai. Ne ya ga shan makin akwai wani kan ba da bayanin wani marubuci, wani general ɗin da suka tura, America ta tura lokacin Shah, wai ya ƙoƙari in ba in Shah dole zai kife ya haɗa soja sai su yi juyin mulki. Don shi Shah a lokacinsa service chief ɗinsu ba su sanin majuna. Chief of staff na army bai taɓa ganin chief of staff ɗin air force ba ko na navy. Na navy ba wanda ya gani ko haɗuwa a fada ba su yi. Ko da wani zai zo, wani ma zai zo sai dai wani fita ta wata ƙofa wani fita ba su taɓa haɗuwa. Kada saboda haka wani kun san kuma yanzu za a yi juyin mulki soja na ƙasa su yi ba tare da na sama ba. Ko dole sai da taimakon na sama da na ruwa. Saboda haka bai yarda suna ganin juna ba. To sai aka tuna Janar Haisa ya je ya haɗa su waɗannan tun Shah ɗin yana nan. In ya zama dole sai Shah ya kife to sai a juyin mulki. To shi ne Janar Haisa ɗin ya wani rubuta wani ta Mission to Tehran, littafin nasa yake cewa Kai, shi wuce wannan wani wata kalma ya amfani, ya ce wannan mutumin cantankerous, da Ingilishi ba wai cantankerous, wannan cantankerous man ba mu duk sai ya ɗauki wani mataki wanda bayan za a yi nasara, sai kuma ka ga ya nasara. To shi ne nan sai ce, to suka ce wai ake yin nasara ne, sai ya ɗauki matakin da ba zai yi a yi nasara ba. Wato su suna harbi da bindiga. Abin mamaki, shi kuma Imam sai ba da wani ce a yi wani abu, sai wannan abin kuma ba zai yi a yi nasara ba, sai suka kuma yi nasara. Wai ake ne wannan duk yadda aka yi a ɗan samo shi ɗan sauƙaƙa, ina ya tsaya kyau cantankerous. Ya ce sai to a cikin magana sai suka ce wai me yasa ake ta, sai su me yawa ya dogara ga Allah. To a nan ne na ga sunan Allah cikin da ce to ashe kuma ana to ke da dogara ga Allah ne. To ka sai ga matakan ne daban al'ajabi, matakin za a ɗauka bai kamata a yi nasara ba sai a yi nasara. To sai ne sai to shi dai bai ba su dai gane ba dai. To shi kenan, har yanzu ma dai ba su ganewa ɗin, saboda duk abin da lissafin nasu ba taɓa cewa to ya Allah zai yi ba. Su suna ganin dabaran su ne, ƙarfin su da dabaran su ne zai fishe su. To kun ga wannan kuma ya sa dole ne zan karkara magana, tun na ce dama magana dangane Imam sai dai ka ɗauki inda ka ɗauka kawai, saboda magana ne mai yawan gaske. Ina batun yadda za a gudanar da duk muka koya ne daban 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 daban. To dole mu fahimci wani abu guda, cewa shi fikiran Imam ba na zamanin da ba ya wuce ba, har yanzu shi ne, har yanzu shi ne. Kuma alhamdulillah an yi sa'a ba yadda su makiya suka tsammata ba. Sun tsammaci za a yi rigima bayan shi. Don ko zo mu irin zuwa na irin farko farko shekara 45 da suka wuce, da waɗansu Amerikawa sun gayyato mutane da ƙasashe daban-daban, wasu sanar hau suka zo, ai ya gama mission ɗin shi, shi kenan sai ya gama, sai zai mutu. Kuma ai mun san tarihin ma addini, yana mutuwa duk za a yi rigima ne. Ai lokacin da annabin ya mutu ma ai ba rigima aka yi, haka suka ta har da rubuta suka ce ai sun san tarihin musulunci sarai, da annabi ya mutu ba rigima aka yi akan shugabanci ba, to shi ma wannan in ya mutu za a yi rigimar shugabanci. Sun ko shirya ma rigiman sosai, amma Allah ta'ala kuma wa yamkuruna yamkurullah wallahu khairul makirin. Sai suka gama makirce makircen, sai kuma abin ya zama ba yadda suke tsammani. Sai wanda ya gaji Imam Khomeini din ba wanda suka tsammaci zai gaje shi ba ne. Sun riga sun gama komi da komi dangane da magajin, suna ganin inda shi wannan ya gada an gama. Tun ma ana gwagwarmayan kafin a yi nasara, tun Imam yana Paris sun shirya magaji wanda in dai shi ne zai samu abin, ba ruwan sanyi ba ma kankara zai sa. Akwai wani ayatollah amma yana tare da sha a ɓoye, ba zai iya fitowa fili ba. To shi kuma ana jiran shi ne zai gano. To sai kuma ta Allah ta baka. Ana nan su kuma da ranar saura sai suka ayyana magaji. Man da aka ce su za su ayyana magaji, sai suka ce ga magaji, suka ce waye ne a fara zuwa a kitsa a shiri. Aka gama shiri, sai kuma ya zama ƙarshe ba shi ya gado ba. To sai kuma suka ga wanda ba su tsammani ne ya gado ɗin. To kuma yanzu su ma sun fara, har ma wani ba Amerika lokacin da Imam zai sai da Khamenei yake karɓar takardar Trump, ba ma ya ba, wanda ya kai ma ya kasa bayar miƙawa. Wannan Prime Minister Japan da aka aike shi da takardar Trump ya aike da takardar, da ya je da takardar sai aje a gefe haka. Ya ce gashi an nuna ta ya kasa miƙawa. Ya ce US ba ta da niyyar kawo ma Iran hari, sai Khamenei ya ce ai ba su iya ba ne. Da za su iya tuntuni da sun yi. To ai ya kasa ba da takardar. To wani ba Amerika ya kalla ya ce kai ya kai kai wannan ruhin Khomeini ne yake ciki muke magana cikin. To kaga wato shi Khomeini yana nan gefe, ruhin sa ne ke magana a jikin wannan mutum. Wato gefen sai abin ya zama, sai suka ga abin ya ci gaba.
Ba rigimar da suke tsammani za a yi ba a yi rigimar ba. Yau shekara 36 kenan da wafatin Imam Khomeini, amma ko ba a yi rigima ba a kan shugabanci. Shugaban da ya gaje shi sai ya zama kamar shi. To wannan kuma yin wane ne? Akwai tafa'ul da ake ta tayi, muna fata ya zama haka nan. Wasu malamai ko yanzu ko jiya ma na ga wani clip na wani, amma dai ban ga bayanin sarahatan ba. Ya ce na hannu mutafa'ilun jiddan, na ta tafa'ul, tafa'ul da cewa ana jin shi fa wannan Sayyid Qa'idin nan, to fa shi wanda ake jiran bayyanansa ɗin nan zai zo ya same shi. Haka muke fata. Wallahu alam. Tafa'ul ne. Don sa tafa'ul ana tafa'ul ya wuce fata. Suna cewa ga dalilai daban-daban da aka ana faɗan dalilai daban-daban daban-daban daban-daban. Ne na karanta wani abu daban al'ajabi cewa ai ce ainihin ai shi zai sallama, wanda zai sallama tuta ɗin zuwa Imam, ainihin zai kasance hannunsa na dama ya shanye. To aka ce lokacin da aka sa bom, sai Sayyid Khamenei yana magana, bom ya tashi da shi ya faɗi. Sun ɗauka lallai ba shi kawai. An ɗauke shi kamar ba shi, aka kai asibiti, sai aka ga ya farfaɗo. To har wani ke gaya mai cewa to shi da aka ce ba za a ba mai kiyasan zahiri ba za a ce ka rayu a wani abu. Sai ce ta yiwu akwai wani aiki ne da Allah ke so in shi yasa ya bani. To sai aka ce man, ni man na karanta ne, aka ce man shi Sayyid Ahmad ya je wajen Imam Khomeini har yana kuka, ya ce kaji abin da ya sami shugaban Khamenei. Shi me faru? Ya ce bam ya tashi da shi. Haka kaji ce hannunsa na dama ya ji ciwo, sai ya ce to alhamdulillah. Sai sujudu shukur. Sai abin ya ba mu mamaki. Kasance ai sai ba shi labarin ai wanda zai miƙa raya ga Imam in ya zo hannunsa na dama zai zo. Shi tafa'ul ne, Allah sa haka ne. Haka ne, muna gab da lokaci ne, haka muke fata. In kuma ta Allah ta sa kuma ba haka ba ne, kuma dai so dai haka al'amari na Allah ne, ba mun ce lalai haka nan ba ne, fata ne muke yi. Insha Allah al'azim wannan lokaci da muka shiga mawuyacin hali, musamman mutum ya kalli abin da ke tada hankali na abin da ke faruwa a Palestine nan kullum, abin da tada hankali, zai ga cewa to ya ce ya Rabbi, ya Rabbi, kai mai tausayi ne. A wannan al'amari da ke faruwa a idonka. Mu dai ba mu da dauriya ga irin naka haƙuri. A kawo mana ɗauki, a kawo ƙarshen wannan mai. Kuma fata Allah ta'ala ya tausaya ma wannan al'umma, ya zama ya kawo mana mafita da gaggawa insha Allah. Ko Imam bai bayyana ba, don ba ma mun ce lalai haka ɗin ba ne, ko bai bayyana ba dai Allah Allah ya kawo mana sauƙi a wannan al'amari, ya ɗaga wannan al'amari, wannan saura kuma Allah ta'ala ya yaɗa ta, saƙonta ya je ko ina a duniya, har ya mamaye wannan duniya insha Allah al'azim. Har Allah kuma ya gaggauta bayyanan wanda da bayyanansa ne za a sami dukkan mafita insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum.